Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 33. Ta so gabatar da sallar magariba, amma yadda jikinta ke rawa kan dole ta haƙura zuwa cikin dare idan ta ji dama. Duk yadda Abu ya so ganin sun tashi a ranar zuwa garin Kano, hakan bai samu ba. Dole sai washe gari da misalin ƙarfe 6:30. Da haka Ummi, Salimat, Ayusha, Uncle Ishaq da su Khalifa duk sun shirya cikin dare. Zayyad ya so zuwa, amma hakan bai samu ba, domin shi ma a gobe zai koma wurin aikinsa da ke babban birnin Nijar, wato Niamey, domin a cikin girman wurin dangin maman shi. Ayusha da zazzaɓin nan mai zafi ta tashi, saboda bayan ta samu ta kammala sallar da aka biyo ta, sai ta dasa kuka wanda shine ta kwana tana yi. Ummi da Salima sun yi iya ƙoƙarin su domin ta sanar musu da abin da ke damunta, amma ta ƙi, haka kuma ta ƙi yin shiru. Hankalin Ummi idan ya yi dubu ya tashi, wanda hakan ke neman haddasa ciwon ta tashi. Tana da dakewa ne kawai, amma haƙiƙa tana jin zuciyarta na yi mata zafi tare da wahalar fitar numfashi. Bayan sun idar da sallar asubahi, a lokacin Salima ta gano halin da Ummi ke ciki. Shi yasa da ta ga ta shiga wanka ta rufe Ayusha da faɗa. Wannan banzan kishin naki ba zai kai ki ko ina ba sai dagula lamura. Ki ɓata goma ɗaya bai gyaru ba. Tun da gashi nan kina nema ki sa ciwon Ummi ya tashi a lokacin da take tsaka da farin cikin bayyana gudan jininta. Ki wa kanki faɗa, soyayya ba hauka bace da zaki nemi kashe kanki a banza ta hanyar janyo damuwa wanda zai iya haifar miki da samun kowane irin cuta. Tashi zaune ta goge hawayen da ke zubo mata, ta janyo doguwar rigar gown dark blue, ta sanya ta yane kanta da ƙaramin bel. Shi kuma black ta feshe jikinta da turare. Ta zura flat shoe black mai rufin flowers white, ta dawo gefen bed ta zauna ta zuba tagumi da hannu bibbiyu. Hawaye na bin kumatunta. Shirya mata tagumin Salima ta yi tare da ɗago face ɗinta ta soma share mata hawaye tare da shafa mata fauda. Anti, bar na hakan kawai. Ta yi magana cikin rawan murya. A Adiya, wurin abincin ruhin ki zaki fa. Ai dole ki gyara fuska ko don jin daɗin sa. Murmushi ta saki, sabbin hawaye na zubo mata. Ban so ki afka fagen da kuka ba, ƙanwata. Amma ina baki shawara. Duk rintsi kada ki sake gano zuciyarki ta mace a kansa. Haka ita ma Maryamun kada ki bari ta gano rauninki akan mijinta. Sannan ki tuna zumuncinki da dukkaninsu. Ki yi fatan samo zuciyar yaya Abu ta siyasa. Idan har kin amince, za ki zo a matarsa ta biyu. Kawai da fuskar ta yi tana cije lips, zuciya tana ci gaba da yi mata nauyi. Bata san ta yadda za ta yi aiwatar da shawarar Salimat ba. Simple make up Salimat ta yi mata kuma ta yi kyau mai burgewa. Duk da kallo ɗaya za ka yi mata ka karanto damuwa a tare da ita. A haka Ummi ta fito ta gansu, a take sanyi ya ratsa ƙirjinta ta tsirawa Ayusha idanuwa, ita kuma ta yi ƙasa da kai. Amanar Abu, kada mu yi haka da ke. Ba na son ganin damuwarki domin nakan ji zafin lamarin. Afuwan Ummi na, ba zan sake kuka ba. Daman duk murnar bayyana sai haddasa yawan kukan nawa. Wani kallo Ummi ta sauke mata ta girgiza kai tare da cewa, takwara tahu. Na fi manta yanzu ta girma ta koyi ɓoye wa Ummin ta sirrin zuciyarta. Jikin Ummi ta faɗa tana dariya ƙasa-ƙasa duk cikin salon soma aiwatar da shawarar Salimat. A Ummi na, har gobe takwararki tana nan a yadda kika santa. Sirrinta a buɗe yake. Tamakan yayi. Ummi, biki yadda ba kenan? In ji wa? Ai yadda ya zama dole idan har ina son ganin ɗiyata ta daina kuka. Ƙanƙame Ummi tai tana ci gaba da dariya cike da dakiya. Tafi Salimat te ta ɗago suka haɗa idanuwa ta yi mata jinjina tare da kanne mata ido ɗaya. I love you so much, aunty. Ta furta mata a hankali. Me too, takwarar ummin mu. Ta amsa tare da faɗawa wanka. Tafiyar 30 minutes jirgin ya sauka. Muhammad ne zo ɗaukan su cikin babbar jeep. Yana driving amma hankalinsa na kan Ayusha, wacce ko sannu bai haɗa su ba. Mirror ya kai ta yadda zai riƙa ganin dukkan motsinta. Kamar ta san haka ta ƙi ɗagowa daga cikin Ummi har suka isa gida. Direct bedroom ɗin Ami ta nufa cikin sassarfa domin gujewa takurar Muhammad wanda ta hango take-taken haka. Tana shiga ta zauna saman stool ta zabga tagumi. Motsin buɗe toilet da aka yi yasa ta waigo. Maryama ce ta fito wanka. Tsirawa juna idanuwa suka yi, kowace ƙirjinta na bugawa. Ayusha ce ta katse shirin ta nufi Maryama ɗauke da murmushi ta ce, "Congratulations, matar yaya Abu." Ta furta tare da kwantowa jikinta ta rungume ta. A tare zuciyoyinsu ya harba suka yi saurin kallon juna. Rashin sani aka ce ya fi dare duhu, ashe ke ɗin jini na ce kuma surukata. Hakika na yi farin ciki da wannan bayyanar na wannan al'amari. Allah ya kuma tsare gaba, ya ci gaba da ba mu kariya akan maƙiyanmu. Amin, Little Ayusha. A hanzarci ta kalle ta.
Wa ya sanar miki ana kira na da Little? Juya mata baya ta yi sannan ta amsa, wanda kike cikin rushinsa tsawon shekaru. Me kike son sanar da ni, Maryama? Babu komai, ƙanwata. Jim tai sai kuma ta ce, Madam, sa'annin juna muke, domin a shekara ɗaya aka haife mu. To kalmar ƙanwarki an soke ta daga yau. Dariya Maryamu ta sanya wanda rabanta da yin sa tun jiya. Ita ma Ayushin dariya ta yi. Ke ce dai Ayushin da ya taɓa yi min tsiwa. Ke ce dai Ayushin da kika taɓa yi min tsiwa don na kira wayar Ummi. Ya salam. Ta furta tare da kulle idanuwa domin ta tuno lokacin. Saboda ita kanta murya ya tsaya mata a rai, ashe dangin juna suke. Wallahi sai yau na gano ke ce, saboda yanayin magana sak irin wacce kika yi min a lokacin. Kai friend, duk faɗin da muke kwasa da Ruki baki gano ba sai yau? Allah sai yanzu na gano ki. Ni ko kin ga tun kafin mu haɗu a zahiri, zuciyata ta amince ke ce wacce Ami ke nema tsawon shekaru. Shigowar Rukayya tare da Bilkisu ya katse musu hira. Daga bakin ƙofa suka tsaya suna bin su da kallo. Rukayya ta ce, Adda Maryama, Ami ta ce ki zo, Ummi na son ganin ki. Oke, ga nan zuwa. Ta amsa tare da zama gaban mirror. Ta iso gaban Ayusha. Diya, ya hanya? Da fatan kun iso kalau. Lafiya lau, Ruki. Ta amsa cikin murmushi. Good. Sai kuma kika samu labari mai faranta rai ko? Wallahi kam ina taya ku murna. Mun gode, amma murna namu ne baki ɗaya. Maryamu ta kammala shiryawa suka fice tare da Rukayya. Bilkis ta ƙaraso cikin ɗakin ta ƙasa da murya. Sisa Ayusha, na ji daɗin yadda kika tarbi Maryama cike da sakewa, ba kamar yadda muka yi hasashe ba. Murmushin yaƙe ta yi, Bili, ai sirrin yaya abu abar ƙauna Ayusha ce, da haka wannan ba komai ba ne. Haka ne, yanzu tawo mu je, Abu Sufyan yana muradin ganin ki. Tun jiya yasa na tura mishi hotunan ki. Janye hannunta ta yi, ta nufi saman gadon Ami ta kwanta tare da kulle idanuwa. Bacci nake ji, dan na tashi ma haɗin. In kika yi masa irin wannan tarbar, bai kyauta mishi ba. Dama ba kyautawa nake son yi masa ba. Kin daina son nashi kenan? Shigo ta yi mata, ita kuma ta zauna gefen kanta. Ta dafa hannunta. Ayusha, ki taimake ni kada ki haƙura da shi. Domin haka ne zai bani damar mallakar Yaya Muhammad a matsayin uban ‘ya'yana. Cike da mamaki Ayusha ke dubanta. Ita kuma ta sunkuyar da kanta tana murza zoben da ke cikin yatsanta. Dama kuna son juna amma yake takura ni da sai na so shi? A'a, bai san ina son shi ba. Amma na san idan har kin yi masa nisa, to da zarar na yi miƙa ƙoƙon barata zai bani sadakar zuciyarsa. In kuwa haka ne, to kina da aiki ja. Please, ni dai ki taimake ni na samu damar mallakarsa. Na bar miki shi har abada, Bili. Domin ban taɓa jin son shi da aure ba. Thank you, ƙawalli. Allah ya baki kyautar ruhinki, Abu Sufyan. Taɓe baki ta a bayyane amma a baɗini ta amsa da amin. Kina son a yi wa ƙawarki kishiya kenan? Ayusha, bai isa ja da ikon Allah ba. Fata na dai akai shine Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi. Amin. Suka tsinkaye murya Ami ta amsa. Bargo Ayusha ta ja ta rufe kanta. Gani haka sai Bilkisu ta fice tana cewa, Ami, yadda yake da kunyar ki ta iso. Amma Bili ja'ira ce kam. Ta furta hakan cikin ranta. Dauta, maza tashi ki sanar min da dalilinki na kin zuwa gaisar da su Abbi. Kaina ke ciwo kuma ina jin bacci. Get up na ce, ko sai na saba miki. Tashi ta kanta a sunkuye. Biyo ni ki min bayani a gaban su. Da sauri ta dago, Ami ta watso mata da uwa. Ta yi nare-nare da ido za ta sanya kuka. Kina mun kuka sai na saba miki. Sakaryar banza kawai. Kowa na murnar ganin su, ke kina bakin ciki? Bakin Ami ta rufe da hannunta, idanuwanta cike da kwalla. Cikin girgiza kai ta ce, A'a Amina, ba haka ba ne. Oya, yi maza ki share min hawayen nan ki same ni a falo. Bayan ta tafi da kallo, wani kuka na taso mata, ta yi saurin faɗawa toilet. Da sallama ta shiga falon kanta a ƙasa. Gefen Salima ta zauna, Ami ta ce, Nan nake son ganin ki. Ta nuna mata kusa da Maryama. Tashi ta koma wurin. Maryama ta matse hannunta ta kalle ta gefen ido. Ki gaishe da su kafin har mai suma ba da labarin yadda bakin lamura suka kasance. Ta ce da ita cikin raɗa. Ta ce da ita cikin raɗa. Ɗagowa ta yi carab idanuwanta ya sauka kan Abu Sufyan wanda ke facing nasu. Idanu ta ware baki buɗe, gani ya fi girma a zahiri akan yadda take ganin sa a cikin bacci. Kallon juna suke ba tare da kalmar magana ta shiga tsakaninsu ba. Gyaran murya Abba yayi. Ayusha ta dube shi sai ta saki murmushi. Ta soma gaishe da su tare da murnar bayyana ɗiyoyinsu. Baki gaida Hamma na ba. Maryamu ta ce da ita cikin raɗa. Sannan ta ga ta gaida kowa amma banda Abu Sufyan. Nashi na musamman ne, kada ki damu matar Hamma. Abin mamaki, gashi da ita ta janyo magana amma ta ji haushin amsa da Ayushan ta bata. Bismillah Abu Sufyan. Sanar da mu abin da ya faru kai batan dabo akan hanyar ka ya kawo mana ziyara.
Uncle Ishak ya ce hakan. Dan abin da Ummi ta sanar musu kenan, ta ɓoye ainihin dalilin barinsa gida domin samar wa uban 'ya'yanta martaba. Gyara zama ya suma ba su labari daga inda 'yan daban nan suka tare motoci suna neman sa har zuwa yanzu da yake gabansu. Sai dai ya ɓoye fyaɗen da Jamilu ya yi nufin aikata wa Maryama. Nan ma don tsirar da mutuncin Baba Tukur. Ya yi hakan saboda tuno alkhairinsa a gare su. Mazan na sharar ƙwalla, matayen na kuka mai sauti, musamman Ummi da Ammi, domin labarin gwagwarmayar ɗiyoyin nasu ya taɓa musu zukata. Abi ne so mai yi musu nasiha mai ratsa jiki, sannan ya ɗaura da shawara, inda ya nuna musu godiya za su yi ma Allah ba yawan kuka ba. Abi ya rungume Abu Sufyan ya ce, "Afuwan ya abar ƙaunata, ban san me ya kai ƙauna ba, wallahi tashi ne cikin baƙon lamari, don Allah ba dan ni ba ka yafe min. Tun kafin in bar gida Ummi ta sanya na yafe ma dukan wanda ya cutar da ni, kuma kai mahaifi ne wanda ba ni da kamarsa. Don Allah kada ka sake roƙona akan lamarin da ya riga ya wuce har abada. Allah ya maka albarka." Amin abba na. Sun ba ma kowa sha'awa, musamman Ummi da ke share hawayen farin ciki, tare da jan addu'ar samun kariya Ubangiji ya ci gaba da lulluɓe su. Daga nan Abba ya nuna mishi kakanninsa. Daga nan Abba ya nuna masa ƙanninsa, Khalifa, Kamila da Rahama, waɗanda aka haifa bayan tafiyar shi. Rungume su ya cike da hamdala. "Ina son ka brother." "Ni ma Khalifa." "To ai ni ma ina son ka yaya Abu, har ma na fi Aunty Little A son ka." Dariya falon ya ɗauka. Kala inda Aisha take zaune yayi, kanta sunkuye, ya maida hankalinsa kan Kamila ya ce, "Ni ma na fi ta son ki." Cike da yarinta ta faɗa cikin Ayusha tana yi mata gwalo. Shafar su mata ta ce, "Ko Ammi na fi ta son ki baby na." Wani tsalle ta doka ta fice waje da gudu. Amir ya rufa mata baya. Ya kama kuma ta Rahama ya ce, "Kefa, mai kama da Little, kina son yaya Abu Sufyan?" Girgiza kai ta yi, ya zaro ido riƙe da baki, ta fashe da kuka. Ummi ta matso ta ɗauke ta tana rarrashi. Dariyar da Ayusha ke yi a hankali ya shigo kunnensa, amma sai ya kamar bai ji ba. A ƙarshe da aka rufe taron da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ami ta kasa breakfast ɗin biyu, ɗaya nasu manya, ta sanya su Rukayya suka shirya a falon Abi, ɗaya nasu da yara suka shirya a main falo. Kowa ya halatta amma babu Maryama da Ayusha ciki. Maryama na bedroom ɗin Ummi kwance saboda jirin da ke damunta. Aisha ko tana ɗakin su ta kulle kanta cikin toilet saboda yadda zuciyarta ta karye. Idan ba kuka ta yi ba, tabbas zuciyarta zai iya samun matsala. Damuwarta shine yadda ta ga Abu Sufyan tamkar bai damu da ita ba. Ya kula kowa banda ita, don ba ta yi masa magana ba, ai shi sai yi mata a matsayinsa na babba. Ba wanda ya neme su domin sun san Ayusha ba ta karyawa da wuri. Maryama kuwa sun mata uzurin ba ta jin daɗi. Da haka suka mai da hankali wurin cin abincinsu hankali kwance. Yayin da Abu Sufyan ya kasa taɓa komai, hankalinsa ya kasu kashi biyu. Yana son sanin abin da ke damun Maryama. Haka yana son keɓewa da Ayusha domin jin laifin da ya yi mata ta ƙi masa magana. Ya tsara wa gefe ɗaya idanuwa cikin rashin mafita. Muhammad ya dafa shi. "Abu Sufyan, babu sauran tunani tunda yanzu kana cikin dangi masu ƙaunar rayuwa da kai bisa aminci." Murmushi ya ba tare da ya ce cancel ba. Salima ta samu plate mai faɗi ta ɗiba dukkan abin da ke wurin daidai da cin mutum biyu. Ta haɗa tea a matsakaicin cup ta duba Abu Sufyan. "Ɗauki ka je, tana bedroom ɗin Ammi. Ta ce min jiri take gani, na san da rashin abinci ne ya haifar mata da hakan. Sai ka matsa mata ta ci, kai ma don Allah ka ci." Jinjina kai yayi tare da amsawa ya ce, "Thank you, Mom Kairat." Harara ta zabga masa, murmusawa ya nufi ɗakin Ammi. "Ina na tawa matar? Tunda kin sallami yayaki da matarsa, to saura ni." Ba tare da ta dube shi ba ta ce, "Ita ba ta karyawa irin wannan lokaci, wataƙila ma sai lunch za ka ganta. A asali mata haɗa min in kai mata, saboda ita ma na san bata ci komai ba." Kallonsa ta yi ta girgiza kai. Iska na wahalar da mai kayan kara. Oh, ta farta a ranta. Haɗa masa ta yi kamar yadda ta yi wa Abu Sufyan, ya ɗauka har ya kai tsakiyar falo ya dawo. "Please, sanar mun tana wani ɗaki ne?" "Ɗakin su." "Okay, thank you." Tana kwance san bata ji sallamarsa ba, sai hannunsa ta ji cikin sumarta da ya bazu saman filo. "Mata Hamma, ya dai? Me ke yi miki ciwo?" Ya furta cikin low. Limshe idanuwa ta yi, hawaye masu ɗumi suka sauko mata. Ta motsa, ta gyara kwanciya. Ya hanzarin kamo ta, ba musu ta tashi zaune. Ba tare da ya kuma yi mata magana ba, ya suma ba ta tea. Sai da ta sha rabin kofi, sannan ya ajiye turo plate gabanta. Ya tsare ta da idanuwa. A hankali ta soma ci. Sai da ta ci sosai ta janye hannunta ta shiga toilet ta wanko hannun ta koma ta kwanta. Ya ilahi.
Yau mata Rahama tana fushi da shi, tunda tana gani bai ci komai ba, amma ta gaza ciyar da shi. Wayo ni maraya na rashin mahaifa ba. Wayo ni maraya ba na rashin mahaifa ba. Dariya ta sanya tare da tashi ta sauko ta zauna gabansa tana kallon cikin idanuwansa ta ce, To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da mu a zuwan kashi na gaba. Kafin nake cewa assalamu alaikum.